Turƙashi yanzu yanzu shugabannin Afirka na ci gaba da yin Allah wadai da yunkurin kifar da gwamnatin wato Nijar da wasu 'yan tawaye, ko kuma a ce wasu daga cikin sojoji suka yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum na ƙasar Nijar a safiyar yau. Mun kawo muku rahoton farko yadda aka tabbatar da cewa ba shiga ba fita, wanda kuma aka tsaurara tsaro a fadar gwamnatin ta Nijar. Kuma tuni dai za a iya cewa sojoji masu gadin fadar gwamnatin ta ƙasar Nijar din za a iya cewa sun yi ƙoƙari kuma sun yi abin ayaba. Ya zuwa yanzu kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ke kasancewa shugaban ECOWAS, ya yi Allah wadai da wannan yunkuri da aka yi na kifar da gwamnatin. Sannan kuma shugaba Tinubu na Najeriya ya ci alwashin cewa zai yi iyayensa sai kuma inda karfinsa ya kare domin da dawo da martabar wato hukuma ko kuma a ce mulkin demokuraɗiyya a Afirka. Ya cewa dai ya zuwa yanzu dai yunkurin juyin mulki da aka yi wa ƙasar Nijar wani babban mummunan al'amari ne mara daɗin ji. Ƙasar Nijar da ke da wato mutane musulmai da kuma yare kala-kala, wacce kuma take zaune lafiya da al'umma, za a iya cewa ƙasar ta Nijar dai ba a taɓa samun irin wannan hayaniya ba a kwanan nan tun bayan lokacin irin su mulkin Tanja, wato da sauran tsofaffin shugabannin Nijar na baya, wanda su ma an taɓa musu irin wannan kuɗin, wanda kuma aka yi nasara a kansu, irin su Bare mai nasara. Sai dai kuma zuwa yanzu za a iya cewa tun da aka dawo turbar demokuraɗiyya ana ganin cewa wannan wata nasara ce ga ƙasashen Afirka da masu kansu irin ƙasashen Nijar, Najeriya, Kamaru da Chadi. Ya zuwa yanzu dai ana ganin cewa wannan yunkuri na kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum wato wani yunkuri ne wanda za a iya cewa wasu 'yan tawaye ko kuma wasu ɓata gari daga cikin sojojin na Nijar. Wasu kuma na zargin cewa ba asalin sojojin Nijar ba ne, wato wani surke ne aka yi, duba da yadda Nijar ɗin take da sojoji irin na Faransa da Amerika a cikinta. Dama da dama mutane sun daɗe suna yunkurin ganin cewa gwamnatin Nijar ta himmatu wajen ware kanta ko kuma hana wa duk wasu sojojin waje irin na Faransa da Amerika samun matsuguni a ƙasar ta Nijar, kasancewar ka iya wato ƙulla mata makircin da zai iya zuwa da irin wannan matsala. Ya zuwa yanzu dai an tabbatar da cewa shugaba Muhammad Bazoum ɗin tare da iyalansa kuma suna cikin ƙoshin lafiya, kasancewar wato wancan yunkuri da aka yi na kifar da gwamnatin tasa bai yi nasara ba. Shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai wato na Najeriya ya fusata dangane da wannan lamari, duba da ya zuwa yanzu shine shugaban ECOWAS, a kwana-kwanan nan kuma aka naɗa shi, kuma ana nufin duk wanda ya zama shugaban ECOWAS zai iya ƙoƙarinsa wajen tabbatar da demokuraɗiyya a ƙasashen Afirka, domin kuwa duk ƙasar da wato take ƙarƙashin wannan jagoranci na ECOWAS ana son ta kasance a ƙarƙashin demokuraɗiyya, ya kasance ba mulkin ƙarfi da yaji ake yi ba. Al'ummar dai Nijar da dama sun ji daɗin wannan wato kuɓuta da shugaba Muhammad Bazoum yayi akan wannan yunkuri da aka yi na neman halaka shi ko kuma tarwatsa wannan mulki nasa. Mutane da dama na ci gaba da godewa Allah a ƙasar ta Nijar da ganin cewa wannan ba ƙaramar nasara ba ce aka samu, kuma sojoji masu gadin fadar gwamnatin Nijar sun yi iyayensu, sun yi ƙoƙari. Tuni ma dai ƙasashen duniya sun fara yaba ma waɗannan sojoji na yunƙurinsu na kawar da waɗancan ɓata gari da suka so afkawa gidan gwamnatin. Za mu ci gaba da bibiya domin kawo muku gaskiyar lamari da dalilin da yasa aka yi wannan kuɗin.